Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima, ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Ko muna tafa cikin sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Alƙibla na marubuciya Safiya Abdullahi Musa Huguma, wanda ni Mama Aslam zan karanto muku. A sha sauraro lafiya. Alƙibla kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Government Girls Unity College Kachako. Makeke harabar makarantar 'yan matan ta kwana da ke garin Kachako, wato Government Girls Unity College. Cike take da dandazon al'umma wanda mafi akasarinsu ɗalibanta ne, da kuma wasu daga cikin iyayen yaran da ke ta faman ƙoƙari da kai kawon kwashe yaransu zuwa gidajensu don gabatar da hutun zangon karatu na uku, wato third semester. Daga can gefe ɗaya na harabar makarantar kana iya hangen yadda matashiyar ke tsaye goye da hannayenta sanye cikin wankanku kuma gogaggun uniform ɗinta da suka amshe ta sosai. Ta zuba harabar makarantar tasu idanu kamar wadda aka baiwa aikin ƙididdige yawan al'ummar da ke kare kaina a wajen. Kyakkyawar fuskar ta babu alamun fara'a ko kaɗan. Duk da cewa duka duka shekarunta ba za su haura 15 ba, amma kana iya tantance kyan zubi, diri gami da siffa da Allah ya bata. Mai matsakaicin tsawo ce, ma'abociyar doguwar fuska da fata wadda bata cika haske ko duhu ba, ta yadda ba za ka iya kiranta da baƙa ba, haka nan ba za ka kira ta fara kai tsaye ba. Tana da manyan idanu nan da ba a fiye gane girman su ba idan ba buɗe su sosai ba, duk sanda ta so hakan. Daga cikin girarta kawai zai gaya maka tana da yalwar gashin kai. Allah ya mata ado da dimple guda biyu a kumatunta, hagu da dama, waɗanda sukan bayyana duk sanda ta buɗe baki da niyyar magana, walau ta yi ko ba ta yi ba. Sake gyara tsayuwarta ta, idanunta na tara ruwan hawaye. Duk da ba su kai ga zuba ba, amma duba ɗaya za ka yi mata ka gane hakan. Iya damuwa ta damu ta kuma matsu, burinta kawai ta ganta a gida. Tana da burin son ganin mutane a rayuwarta da suke da gurbi na musamman a cikin zuciyarta. Duk da cewa ta rasa babban bango kuma jigo a rayuwarta, amma duk da haka bata rasa wasu da ka iya zama makwafinsa ko madadi ba. Ba wai madadi ba. Abin da ya ƙara mata zaƙuwa da son ficewa daga makarantar tun da wuri kamar sauran ɗalibai shine komawar 'yar uwa kuma ƙawa a wajen ta gida tun lokacin yin hutun da fitar ɗalibai kuma bai yi ba. Sakamakon lalura da ta same ta wadda ta tilasta aka maida ta gida. Banda haka da babu wata damuwa mai yawa akan wannan jimawar tata. Fatima Said Dabo, Fatima Said Dabo. Daga bayanta ta ji ana kwarara kiran sunanta. A natsa ta waiwaya tana duban mai kiran nata. Ɗaya daga cikin ajinsu ce Latifa Hamza. Ci gaba ta da dubanta har ta iso dab da ita. An zo ɗaukar ki tun ɗazun, 'yan gidanku ne ke neman ki. Da mamaki ta mai da dubanta farfajiyar da take tsayen. Sannan ta dawo da dubanta kan Latifa. Ta yi tsammanin inda ta tsaya ɗin za ta iya ganin shigowar motar da ta zo ɗaukar nata. Bata tanka ba sai ta fara takawa kawai don barin wajen. Latifa ta rufa mata baya tana tsokanar ta kan rashin kuzarinta da yadda ta zama wani sukuku kamar ba ita ba tun tafiyar Munira gida ta barta. Tun ga ta ja ta tsaya lokacin da ta isa kusa da dab da motar da aka ce ta zo ɗaukar ta ɗin. Mamaki bayyana ƙarara a fuskarta. Wannan ba ɗaya daga cikin motocin gidansu ba ne ba. Duk wani ahali na gidansu ya san wannan motar waye, ya kuma san da zaman motar. Yaushe ya zo? Ya aka yi da ya ba da motar a ɗauko ta? Shi ne da kanshi? Sai ta girgiza kanta da sauri. A'a, ba shi ba ne ba, don ko a mafarki ta san ba zai taɓa zuwa ɗaukar wani daga cikinsu ba. Murfin motar da aka buɗe ya sa ta maida hankalinta sosai ga motar. Wani matashin saurayi ne ya fito wanda duka akalla shekarun haihuwarsa ba za su rufe 25 zuwa da shida ba. Ko baki shirya komawa gidan ba ne ba? Ya ɗan ɗaga murya yana faɗi, idanunsa a kanta. Haka nan fuskarsa baya yabo ba fallasa. Kai ta kaɗa tana son tambayarsa da yaren kurame kan shi da waye suka zo. Sai dai bata kai ga tambayar ba, murfin sit ɗin baya ya buɗe shi ma. Wata matashiyar ta sake fitowa, wadda a ƙiyasce suna iya yin shekaru ɗaya da ita. Fuskar ta washe da fara'a tana duban Zahara da ke tsaye. Surprise ko? Matashiyar ta faɗa cikin sautin ƙyalƙyala dariya. Ba tare da ta shirya ba ita ma ƙaramar yarinyar mai ƙaramin sautin ya ba tare da ta shirya ba ita ma ƙaramar dariya mai ƙaramin sauti ya kubce mata, wadda hakan ya baiwa damfo ɗin da ke kumatunta damar bayyana. Sa'an nan kamar wadda aka ƙara wa ƙaimi ta doshi motar. Tunda ta ga Hafsat cikin motar ta tabbatar ba abin da take zargi ba ne ba. Wallahi kun shammace ni. Na farko na zaci daga gidan abban gwamnati za a zo ɗauka na, shi yasa na zauna jiran motar gidan. Na biyu kuma sai na gan ku a nan. Ya haka ya haka? Cikin dariya Hafsat ta ce, Shigo daga ciki ki sha labari. Dama na ci alwashin ko da gold aka yi motar nan sai na shige ta ai. Mayya, sai da kika shiga ɗin kuwa. Zahra ta faɗa tana dariya. Sarakan surutu. Za ki kama mata sauran kayan ku shiga mu tafi ko kuwa har sai lokacin da ya ɗiba mana ya cika ba mu koma ba? Cewar ɗaya daga cikin matashin saurayin da ke zaune a mazaunin direba cikin shaddar ɗinkin zamani. Leƙensa Zahara ta ta window sai ta fashe da dariya tana cewa, "Wai, congratulatory ya Musti, yau dai an ɗana. Kawo ko yadda motar ta maka kyau kamar taka? Anya ba za ka yi ratse ba, ka je ka ɗan yi shawagi ka dawo ba?" Murmushi mai kama da dariya shi ma ya sake yana cewa, "Bar kawai. Dan dai kawai na san yana sane da lokacin da ya ba mu ne. Wallahi yau da sai na tsatse motar nan san raina. Ke kin ga yadda 'yan matan makarantar nan ke wani kallo na? Ba san duk buge ba ne ba." Zahra ba san duk buge ba ne ba, Zahra ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Gami da shigewa gidan baya. Ya soma ƙoƙarin tada mota bayan duk sun rufe marafan yana cewa, "Ai na miki dare zaki min rana tunda na kankaro ki na zo ɗaukar ki a wannan dalleliyar motar ba." Langabar da kai ta koma kalar tausayi. "Haba ya musu, ni da kai fa ba ta ɓaci. Kada ka sa yan uba su yi mana dariya." "Dariya kuma ta nawa?" Wancan saurayin da ke ɗayan side ɗin ya faɗa yana sake kwanciya sosai jikin kujerar motar. "Ka ji ko?" Zara ta faɗa tana ɓata fuska. "Rabu da shi, duka adawa ce, ba wanda zai gan mu a rana," Mustapha ya faɗa yana hararar Shamsu da ke gefensa zaune, wanda bai sake tankawa ba, ya matsa fuska kawai ya gami da cewa, "Oho dai ma ji magani." Kusan wannan yar tsama ba wani sabon abu ba ne ba a wajensu, sun riga da sun saba da haka, wanda ba komai ba ne ya kawo hakan face fahimtar juna da sabo da ke tsakaninsu. Duk da cewa akwai bambancin iyaye, duka sun fito daga mahaifa daban-daban ne. Sai da suka hau titi sosai sannan ta gyara zama tana duban Hafsat. "Wai ya aka yi ne haka?" Dariya Hafsat ɗin ta kafin ta ce, "Wallahi Hajja ce ta ce ya ba da a ɗauko ki, da ya ƙi ma ta ce to bari ta kira Mas'ud ya ba da tashi tunda shi bata isa da shi ba, tunda shi ta isa da shi. To sai da ya ji hakan sannan ya bayar." Zahra ma tana kusa sai da ta saka baki. Taɓa baki Zahra ta tana juyar da kanta zuwa window. Ta ɗan dubi titi kaɗan sannan ta dawo da dubanta ga Hafsat. "Sai ka ce zai mana gafara motar ma sai an roƙe shi. Ni wallahi ya Hajja da ta sani ma bata roƙa ba. Ba ma wannan ba, na dawo hutu da farin ciki da burin samun sake. Mu sha soyayyar mu ni da Hafiz. Zuwan sa na san komai sai ya rushe wallahi. Babu wani sauran sake. Bayan shi har gida ake biyo shi ya kuma baje kolin soyayyar shi, babu jin kunyar kowa, amma mu ya hana muka taɓas, babu gaira babu dalili. Bayan ya fi kowa sanin tsarin gidan. Yanzu da kayi kandi za a zuba maka idanu ka kawo wanda zaka aura. Idan babu ya zama jaraba. Yanzu kuma kana tsaiwa da su, shi yana hana ruwa gudu. Haba, ta ƙara shi masifar da jan tsaki. Dariya Hafsat ke yi abinta tana ƙarawa. Kafin ta ce komai Shamsu ya wayoyo yana dubanta. "Ke yarinyar nan da gaske ne fa za ki ƙone tun kafin ki tafasa ko?" Hararar wasa ta jefa masa. "Sai mu zauna ai ku ta jiƙa mu kuna sha. Kun fi kowa ɗaga murya idan ba mu tsaye da miji ba. Me a ciki? Sadaka kawai za mu ba da ku a masallacin Malam Ayuba," ya faɗa cikin shakkiyanci na ƙyalƙyalewa da dariya, wanda ya saka Mustapha ya dara shi ma. Baki ta tsoke ita kuwa kana ta ce, "Allah ya kiyaye ya kuma sauwaƙe, wuce nan wallahi." Da ire-iren waɗannan hirarrakin suka ci gaba da tafiya cikin motar. Tana tambayar Hafsat wasu abubuwan da bata nan aka yi da kuma waɗanda ta tafi ta bari. Shamsu dai bai gaji da tsokanar ta ba, sai ya sake cewa, sai tambaya kamar makahon da ya warke daga makanta, kamar wanda aka sallamo daga gidan yari. Fuska ta narke, wanda da alamu zuwa lokacin tana da ɗabi'ar shagwaba wanda bata san ita kanta tana da shi ba. Kusan a jininta abin yake. "To ya Shamsu, da Allah me maraba? Kowa an bar shi yana je kaka dawo, amma ni an tura ni bodin saboda shawarar da wannan mutumin ya ba da, kuma wai aka amince masa. To ya za a yi, sai haƙuri. Kin san shi idan ya kafe akan abu, amma kuma da wuya ya kafe ɗin a kasa ganin alfanun hakan." Baki ta zumburo tana mita, "Kai dai kawai kana goyuwa da bayan shi ne a fakaice." "Ko kaɗan, ke ɗin ce kin fiye ƙorafi akan lamuransa bayan duka mun riga mun saba da halayyarsa." "Ai shi kenan kawai," ta faɗi don ba ta son zancen yayi nisa. Sai ta kamo wa Hafsat wani zancen suka shiga. Tafiyar aƙalla awa ɗaya har da wasu mintuna masu ɗan dama a kai suka isa unguwar Gadon Ƙaya da ke ƙwaryar birnin Kano. Bakin wani gida mai manyan katangu tsawo da kuma faɗi suka tsaya, wanda kallo ɗaya zaka masa tun daga waje kasancewa ba mace ko mutum ɗaya zuwa biyu ba ne ba kawai ke zaune a cikin gidan ba.
Zaka sake gasgata hakan lokacin da gate ɗin gidan ya buɗe, motar ta kunna zuwa ciki. Sassa ne daban-daban ƙunshe cikin gidan, aƙalla akwai sashe 4 zuwa 5. Kowanne na mazaunin gida mai zaman kanshi. Kamar mai jira tun kafin ya kammala daidaita tsayuwar motar ta balle murfin motar ta kwasa da gudu, tamkar karamar yarinya ta nufi ɗaya daga cikin gine-ginen da ke tsakiyar gidan. Madaidaicin ginin guda ɗaya da ke hannun dama. Baki dukka suka sake suna dubanta, duk da cewa sun sani ba tun yau ba, halin Zahra ɗin na daban ne. Ƙuruciya da rawar kai kamar bata ƙara komai a cikin shekarunta ba. Da sauri saurinta take kutsa kai zuwa sassan 'yar tsohuwar, burinta kawai ta cin mata don ba ƙaramar kewata ta yi ba, saboda shakuwa ne mai yawa tsakaninsu wadda babu makamancin irin wannan tsakaninta da kowane jika nata kuma bayan Zahara. Yar kyakkyawar dattijuwa tsaye gaban firiza tana yunkurin ciro wani abu, tana magana da wata matashiyar budurwa da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon, sanye da hijabi mai hannu kalar blue black. Kallo ɗaya zaka mata a ƙasar shekarun sun fara tura mata, sai dai yanayin tsafta da son gayu irin nata ya ƙawata tsufan nata sosai, don kana iya hangen ragowar jan lalle da ke kafarta wanda bai gama fita ba, da kuma tajajje su mata da ke cikin ɗan kwali wadda ke cike da furfura, sai dai kuma a wanke take fes cikin tsafta da tsari. San ba ta lura da shigowar Zahra cikin falon ba, sai sautin muryarta da ya karaɗe illahirin falon. Hajja, ta faɗa cikin nuna zallar farin ciki tana nufarta. Kafin ta kai ga juyowa ta na Zaharan ta isa gare ta, ta kuma ci kuikuye ta gami da rungume ta tsam ta baya tana ɗan tsalle. ‘Yan makaranta, barka barka, ta faɗa fuskar tana na faɗaɗa da fara'a wanda ke bayyana farin cikin da ke cikin zuciyarta, yake kuma alamta tarin ƙaunar da ke tsakaninsu. I miss you my Hajja, Zahara ta faɗa tana dariyar farin ciki. A'a, sauya harshe dai, ni ba na gane wannan surkullen naku. Yanzu yayanku ya gama nashi ya fita. Dariya Zaharan ta sake tana sakin tsohuwar, sai dai sautin yar dariyar da ta ji daga gefenta ya sa hankalinta ya kuma hana ta furta abin da ta niyyar faɗa ɗin. Ta waiwaya tana duban sashen. Kusan a tare suka sakarwa junansu murmushi. Ki ce min ke da kishiyarki ne Hajja, anti takwara, ina yini? Ta faɗa tana ƙarasa inda matashiyar ke zaune, wadda fuska take faɗaɗa da fara'a tana duban Zaharan gami da gyara mata wajen zama ta hanyar tattara hijabinta zuwa jikinta. Tana duban Zaharan ita ma. Lafiya lau takwara, ya makaranta? Alhamdulillahi, ga mu yau mun sami yanci. Ai kuwa dai kam gida akwai daɗi. Daga haka ta maida dubanta ga Hajja wacce ta samu waje ta zauna. Hajja ta, me da me aka tanadar min? Ta yi magana a shagwaɓe kamar yadda ta saba. Duk abin da takwara ta ke so, Hajjan ta faɗa tana dariya. Ƙaramin tsalle na jin daɗi ta doka ta faɗa saman kujera tana cewa, Allah ya bar min Hajja ta. Eh ƙwarai, kafin ki shuka min wata tsiyar taki ba. Da sauri Zahran ta ɗan ɓata rai tana wulƙita idanu, kana ta maida dubanta ga Hajjan. Haba Hajjan, Allah ya sa ba gaban 'yan adawa kika faɗa ba. Da kin saka sun mana dariya. Musamman su o'o, ta faɗa tana ɗan satar kallon Zahra. Sai Zahra ta fahimci wa take nufi. Sai ta murmusa tana kunshe dariyar ta game da girgiza kai, kasancewar ta mai sauƙi da sanyin hali, mara son yawan magana da rashin ɗaukar lamura da zafi. Inna wuro, inna wuro, inna wuro rigima. Ta ambace ta da sunan da yawanci aka fi kiranta da shi a cikin gidan. Sai ta waiwaya tana duban Zahra. Eh, ai na san kin fahimta don na san baki san laifinsa. Ta faɗa tana sake ɓata fuska kamar wadda aka zaga. Hakan ya sanya Zahran yin dariya. Dole tana kaɗa kai cikin jin nauyin da Hajja ke zaune a wurin. Sarkin neman magana. Idan ya ji ki kuma ya hukunta ki. Ki ce wani abin daban. Shi kin shiga ma cikin gidan ma kin gaisa da mutane ko kuwa kin zo kin zauna neman magana? Kafin Zahran ta baiwa Hajjan amsa, hayaniyar 'yan matan gidan ta soma dosowa falon. To fa, Allahumma salli ala. Aikin dawo yanzu za ku taru ku dinga hana ni sakat. Sauƙin abin ma dodon ku yana gari shi ma. Ni wallahi Hajja ki dinga hana shi zuwa duk sanda zan zo hutu. Tsakanin da Allah fa hana ni sakewa yake yi. Hutun wata ɗaya kacal ɗin da nake samu sai na ƙare shi cikin rashin jin daɗi. Baki Hajjan ta kama tana dubanta, ta rasa wani irin abu ne haka. Irin na Zaharan. Ƙara kusantowar hayaniyar tasu alamun suna bakin falon yasa ta ɗauke kai ba tare da ta ce komai ba. Har suka ƙaraso cikin falon riƙe da hannuwan jakunkunan Zahra guda biyu wanda ta bar su a farfajiyar gidan, bata samu ɗauko su ba saboda tsabar zumuɗi.
Kyakkyawan matasan 'yan matan su biyar rigis sanye da uniform wanda ya fi kama da uniform ɗin Islamiyya. Huɗu daga cikinsu farare ne ba kamar kalar fatar Zahara ba, yayin da ɗaya ce kawai ta ɗauki kalar fatar Zahara. Dukkaninsu shekarunsu ba su wuce su ma 16, 15 ɗin ba. Sai dai duk wanda ka kalla a cikinsu a ganin farko zaka tabbatar ba su kama kafar Zahara wajen kyau ba da zubi ba. Duk da cewa babu mummuna duk cikinsu, kowace da irin nata kyan, amma sai ya zama na Zahara ta zama Zahara sosai a cikinsu. Wani ihun murnar ganin juna suka sake, kowace na neman wajen zama. Kai, amma na ji daɗin dawowar ki nan wallahi. Kin zo a kan gaba. Salma ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa, harara Yusra ta jefa mata, ɗaya daga cikin fararen 'yan matan. Ehe. Ke dai kin shiga uku wallahi. Ke kuma fa? Tara kika shiga? Salma ta faɗa ita ma tana maida wa Yusran hararta, duk da cewa mai kama da dariya dariya ce. Kin ga manta da ita, ba ni da shaya aka yi. Bari mu saka labule tukunna saboda 'yan saka ice. Kun ga ku tashi ku bani waje tun ban kira yayanku ba. Hajji ta faɗa saboda sanin hali. Ta sani sai labarin nasa baya wuce na samarin su, shi yasa ta yi musu haka. Sosai suke wasan jika da kaka da ita. Tun tana faɗa da fushi har ta haƙura ta ƙyale su. Ta zuba sarautar Allah ido. Har ta zama nan yanzu baya ta damuwa ma ya zame mata jiki. Mutum ɗaya ne tak idan yana nan take samun salama saboda dukkaninsu shakkarsa suke yi kuma tsoron hukuncinsa suke yi. Idan wajen mama zaki je, don Allah ya Zahara ki ce mata yanzu zan shigo na mata bayanin aikin. Yusra ta faɗa tana duban Zahara wadda ta miƙe da wayarta a hannu tana murmushi. Ba fa can za ta ba, Hafsat wadda ta shigo daga ƙarshe ta faɗa. Ke ma tuni kika ga ta miƙe tana doka murmushi, aikin san kwanan zancen. Hafsat ta sake faɗa tana yin fuska. Cikin ɗan jin kunya da nauyi Zahra ta ce, kamar a kunnen shi kika faɗa. Sai ta soma yin gaba cikin sauri-sauri yayin da Hafsat ta bita da magiyar ta tuba ta yi haƙuri ta fice abinta tana dariya. Ni ina mamaki da soyayya ke gudana tsakanin yaya da yaya Zahra. A to, ai haka Allah ke lamarinsa. Ko kuke masa wani kallo da bahagon hukunci saboda alƙiblar ku ta bambanta ta wajen ra'ayi. Kowanne bawa da kowane bawa komai irin halinsa, akwai yadda Allah ya sallada wanda zai iya zama da shi ya kuma rayu da shi. Tsam Zahra ta miƙe tana mai da hijabin uniform ɗin jikinta wadda har yanzu bata kai ga cirewa ba, tana cewa, bari na shiga ciki kan ku gama lecture ɗin, don san ba ta san irin wannan dogon sharhin na Hajja ba. Gani take yi ko da yaushe aikinta shine ba shi kariya da son wanke shi a idanunsu. Bayan sun riga da sun gama sanin halayyarsa ciki da waje, kuma kowace cikin su ta kwana da sanin wannan. So tana ganin babu buƙatar dagiya wajen bashi kariya da yi ma halayyarsa kwaskwarima a tsakaninsu. Kamar Hajjan za ta yi magana sai kuma ta yi shiru kawai ta bi Zaharan da kallo sannan take ficewa daga falon abinta ko a jikinta. Har ta kai bakin ƙofa sai ta dakata. Don Allah Hajja, wayata, tunda na da nake ji na ba daidai ba. Na tabbata Nuruddin na can yana nema na wallahi, tunda ya san yau za mu dawo. Da kuwa wannan karanta watsa mata. Ƙaniyarki yanzu nake muku nasiha kika tashi kika bar ni zaune a wajen, shine yanzu kike so na je na ɗauko miki waya? Idan kin damu ai kin san mazaunarta, ki je ki ɗauko da kanki. Dariya ta cike da nishaɗi. Ita da Hajjan sun saba haka. Su yi tsiya su yi daɗi duk yadda suka kai ga shakuwa da juna, amma in dai akan irin wannan batutuwan ne sun saba haurawa. Ita sam dole sai ta sanya ta sun jitu da juna, ita kuma tana jin wannan shine abu na ƙarshe a rayuwarta da ba zai taɓa yiwuwa ba. Komai nasu ya sha bamban. Tun kanta mallaki hankalin kanta yadda ya kamata ta fahimci alƙiblar ta sha bamban. Hakan ya haifar da duk wani aibu abu da ke gudana a tsakaninsu yanzu. Kanta tsaye ta nufi ɗakin gadon ya Hajja. Har ta kusa sai kuma ta sauya akalarta zuwa kicin ɗinta, inda take jin ƙamshin abinci na fitowa. A natse ta tura ƙofar tana ware idanu don ganin wace a kicin ɗin. Kamar kullum Gaji ce 'yar aikin Hajja ƙwaya ɗaya tilo da ta jima da ita. Ta ku shigo ta sanya ta waiwayawa tana duban ƙofa cikin fara'a ta washe baki ta ƙara waiwayawa gaba ɗaya. A ashe kina hanya inna wuro. Marhaban da uwar ɗaki na. Murmushi Zara ta saki saboda Gaje ta wajen ta ce sosai. Yadda ya Hajja ke ji da ita haka ita ma Gajen take ji da ita. Yauwa inna Gaje, na same ku lafiya? Lafiya kalau alhamdulillah inna wuro, ya makaranta? Mun gode Allah, Zahra ta faɗa tana neman wajen zama saman kanta. Kusa da wasu kwanuka da ta gani a rufe, hannu ta miƙa tana shirin buɗewa gami da cewa, me aka tanadar mana ne haka yake ta zabga ƙamshi? Ga su nan buɗe ki gani, duka naki ne Hajja ta ce a yi miki. A natse ta dinga buɗewa tana dubawa. Sosai ta ji daɗi har ranta, hakan kuma ya bayyana zuwa saman fuskarta. Ba tun yau ba ta shaida da soyayyar da kakar ta take mata.
Bata san me yasa ta fita daban cikin jikokinta ba, ko dan sunanta ta ci, ko kuma dan ita ɗin ita ɗaya ce ta zama marainiya a cikin tarin jikokin Hajja. Sai ta tura wannan tunanin ta sanya hannu ta soma ɗaukan abincin da ke cikin kwanon tana sawa a bakinta. Duk sai da ta gama ɗanɗanawa sannan ta fara lashe yatsunta tana cewa, ashe dai tsohuwar nan na so na haka. Bar na je cikin gida na gaida mutane, in na gaji sai na dawo. Ta faɗa tana ficewa da ɗan sauri saurinta ba tare da ta saurari abin da inna gajin za take cewa ba. Sai da ta fara biyawa ta ɗakin ya hajjan ta ɗauko wayar ta haɗe da caja ta shiga ɗakinta da ke sassan ya hajjan ta jona caji sannan ta fita. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.